Ni da matar ogana. Babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Kai ta ɗaga mai tana faɗin, kai da ka yi aikin kai za ka ida. Ta ƙarasa tana miƙewa da cire rigarta da mahaifa ke ciki. Ledar da ke kusa da ita ta samu ta sanya, kanan ta cire ƙafarta da ƙyar ta yi toilet. Ta haɗa ruwa tana jin jiri-jiri. Ta yi wanka cikin ƙarfin hali. Kamun ta duba kanta tana lumshe ido. Nan ta ji tabbacin bata samu ƙaruwa ba. Ta daɗa hutawa. Kamin ta fito akan kujera ta iske shi zaune shi da baby. Ya zuba mata ido, fuskar shi cike da murmushi ya ce, Umma Aima, wannan wace irin jarumar uwa kika samu? Ki ji fa, gida cike da mutane, amma babu wanda ya ji ihunta. Allah ya sa ki yo halin mamanki. Ya manna mata kiss a goshi, soyayyar tana ratsa lungu da saƙo. Ɗan murmushi Aima ta yi tana zama gefen shi. Ta karɓi baby ta zuba mata ido cike da so da ƙauna. Ta ce, "Baby, na gode a bisa karar da ka min. Allah ya sa mata albarka." Amin, ya ce, yana ƙara mata sannu. Ta ce, "Pant da pad za ka haɗa min." Ɗaukowa ya yi ya shirya mata komi ya bata. Ya ce, "Wa zai ma Ummu na wanka?" Ta ce, "Ba yanzu ba tukunna dai." Kayan shafan baby ta gwada mai ya ɗauko mata. Ta goge mata jikinta tas, kamin ta sa mata fararen kaya, ta feshe ta da turare, ta ɗora ta a kafaɗa. Wani baccin wahala ya yi gaba da ita. Shi kuma ya sauke baby ya aza mata ita gefenta. Kanan ya shiga yaye zanin gadon ya kai toilet ya wanke tas. Kamin ya fito ya goge gadon, duk da bata ɓata shi ba. Ko ɗigo haihuwar Aima sai uban ruwa. Bayan ya gama ya turaruka ya canza ma zanin gadon. Kamin ya ɗauke ɗaya bayan ɗaya ya kai gefe. Ya zauna yana zuba murmushi da yin Allah godiya da ya ba su wannan kyauta. A fili ya ce, "Bari ku huta. Sai an jima kowa ya gan ku." Nan ya koma gefen baby ya kwanta, shi ma bacci ya yi gaba da shi. Wajen ƙarfe 12:30 Aima ta tashi, ta ji ta garau, sai uban yunwa da take ji. Wanka ta yi lafiyayye da ruwa mai zafi, abinka ga likita ta san komi. Bayan ta gama ta zuba ɗaurin kallabi, ta feshe jikinta da turare. Bebin ta ɗauka ta zauna ta shayar da ita sosai, tana yi tana lumshe ido saboda zafi. Bayan ta gama ta sake gyara jikinta sosai. Lokacin da shi ma ya fito wanka suka shirya tsaf. Yana kallon ta da murmushi ya ce, "Mai haihuwar mamaki, komi naki daban yake jarumata, ina son ki." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode mijin Aima, baban Aima." Faɗa ki sake faɗa. Matar Jamil. Ya ƙarasa yana masu foto masu zafi. Kanan ya kamo hannunta suka sauko, gwanin sha'awa. Yana riƙe da baby a kafaɗa. Kai tsaye ƙofar suka buɗe suka fito. Suka yi part ɗin Didi. Ganin takalma cike ya ba su mamaki. Amma sun san Didi mai jama'a ce. Aima ta fara shiga, fuskar ta cike da annuri, yana biye da ita. Falon cike yake da mutane gaba ɗaya, attention ɗinsu ya dawo kansu. Didi da ta fito da tire ɗin da ke cike da lemuka ta bi su da kallo sama da ƙasa. Lokaci ɗaya ta saki tiren tana dafa ƙirji da faɗin, "La haula wala quwwata. Habu, Baraka, ku zo ku ga ɗanku ya bi zamani. Wallahi ya je shi da matar an yo masu ƙyanƙyasar yaro. Ashe Asabe ba ta yi ƙarya ba da ta ce yanzu akwai ƙyanƙyashewa na yara. Amma Jamil ka cuce ni. Yanzu ɗan jikan nawa dama na na'ura ne mai ƙwaƙwalwa? Sai da batir ma ƙila zai dinga yi." Ta ƙarasa tana kecewa da kuka. Duka mutanen da ke ɗakin sai da suka ɗauki dariya. Aima kawai bata bi ta kansu ba, ta ƙarasa wajen Didi, ta durƙusa tana kama hannunta ta ce, "Haba Didi na, kalli fa, ga baƙi kina kuka? Ke ma kin san ko jiya da daddare muna tare da ke, kuma da ciki a jikina. Haihuwa Allah ne ya kawo min ita da sauƙi cikin minti ƙalilan. To kuma kin ga ba laifi. Na san wani abun zan iya taimaka ma kaina matsayina na ma'aikaciyar jinya. Don haka ni da baby muka karɓi haihuwar nan. Shi zaki ma godiya, ga ɗiyarki nan a hannunki. Karɓa ki sa mata albarka. Baki sake Didi ke kallon su, shi kan Jamil hankalinsa na kan baby. Sai wasa yake mata kamar zararre. Ko kallon Didi da mutanen falon bai ba.
Amamatu, Baba, baki gane wa'innan ba? Baba Ali da ke gefe ya faɗa. Da sauri ta kalli inda yake, karaf idonta ya sauka ga fuskar mutanen da ba za ta taɓa mantawa ba. Mutanen da ta fitar da ran sake sa su a ido. Mutanen da take jin nauyin tunkarar su da sunan ita ɗin 'yarsu ce saboda biye ma namiji da ta yi. Jikinta har rawa yake ta ce, "Gwaggo, Anty Aisha, Anty Hadiza, dama zan gan ku?" Dukansu kuka suke suna faɗin, "Kaico da cin amanar marigayi da muka yi. Amma ba laifinmu ba ne, mijinki ne sila, kuma kin san zuciyar kawunku, shi ya hana kowa kusantar ki. Amma yanzu muna neman yafiyarki Umma Aima, saboda mun san ba mu kyauta ba. Bai kamata mu biye halin namiji mu wofintar da ke ba. Matsayinki na jininmu, hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Muna roƙon gafararki. Mun zo Katsina neman ki ya fi a ƙirga, amma mun kasa gane gidan. Wannan bawan Allah miji ne na gari, na ƙwarai. Babu abin da za mu ce da shi sai godiya. Allah ya saka ma mijinki da alkhairi. Shi ne ya je wajenmu ya nausar da mu kuskuren da aka yi da matsala da ta faru da ke da tsohon mijinki, har zuwa yanzu da yake matsayin miji gare ki." Aima kau Jamil ta zuba ma ido, lokaci ɗaya ta faɗa jikin shi tana sakin kuka. Jamil ya gama mata komi, ya daidaita farin cikinta, ya kuma je har ƙasarsu ya haɗa ta da family nata. Tana yawan tunaninsu, amma kuma ta san ba ta da damar tunkarar su saboda abin da ya faru. Amma da yake miji ne na gari shi, mai son ta da tausayinta, a ce da nashi kawai take rayuwa, ga shi ya je ya sha wahala ya nemi nata, don dai ya haɗa mata gurbin farin cikinta gaba ɗaya. Didi kau da sauri ta ɗauke ɗiyar da ke kafaɗar shi tana faɗin, "Ni dai ban yarda ba, mu ga halittarki in cikakka ce ba da batiri kike amfani ba." Ta ƙarasa tana zama zuciyarta fal da ƙaunar bebin. Ta cire mata kaya har famfas, ta duba ko'ina, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah. Ga gabanta nan dam-dam, masha Allah. Ba ma'adanin batiri. Fatar ta ma cus, ba ta ɗiyar roba ba. Allah na gode ma. Da yanzu sai dai in haɗa kayana in yi ƙauye, mu je can mu zauna ni da malam." Dariya sosai 'yan falon suka dinga yi. Baba Ali ya ce, "Duk inda kike muna biye Hajiya Didi." Jamil kau bayan Aima kawai yake shafawa, yana zuba mata kalamai masu daɗi. Tsawon lokaci suna a haka, kamin ta koma cikin danginta suka shiga firar yaushe gamo. Tana ta yi musu tambayoyi akan danginta. Wasu a ce suna nan, wasu a ce sun rasu. Jamil kuma da Didi suka yi sashen su Malam Habu da Baby cike da nishaɗi a zukatan kowa. Ba ƙaramin mamaki suka sha ba. Daga nan aka hau buga ma 'yan uwa da abokan arziki. Didi kam aka fiddo ƙatuwar tukunya aka shiga dafa ruwan zafi. Aka shiga sito aka kwaso gero aka kai unguwarsu gidan Asabe don a yi musu dakan kunu. Kicin ta koma ta haɗo ma Aima lafiyayyen abinci mai rai da lafiya ta zauna ta tsare ta. Tana washe baki. Aimata ta fi ta kowa, jarumar mace. Zamanki likita bai zama aikin banza ba. Amma wasu ƙattan banzan likitocin ki ga suna dukan mace in za ta haihu. Su ko in za su haihu sai an sa ma munafukan ƙafafuwansu mari sabida ihu da kai ma bayin Allah naushi. Dangin Aima kau da suka zo su biyar dariya sosai suke. Daga nan suka kira sauran dangi suka sanar da su haihuwarta. Nan fa kowa ya fara shirin zuwa Katsina. Aima kuma ta ɗauki waya ta kira aminan arzikinta. Kan ka ce mi gida da yamma ya cika sosai. Ƙawayen Didi ga su nan zube sai ba su labarin jarumtar Aima take. Zaman jego mai kyau da tsafta aka yi, an ci an sha, danginta sun taka rawar gani sosai. Don hidima babu kama hannun yaro, yin ta suke. Saura kwana 2 suna, danginta kaf suka zo. Sabuwar rayuwa mai cike da walwala da farin ciki suka yi a wannan rana. An tuna da an yi kuka an yi dariya. Ranar suna kau, Ƙaton hall suka kama, aka ci aka sha aka yi hoton tarihi. Kanan aka watse da kyaututtuka masu yawa. Da gani ka san haihuwar an mata tanajin naira. Bayan wata 2 da haihuwarta, aka ɗaura auren Manaja da Hajiya Asiya. Bikin da Aima da Jamil suka taka rawar gani kamar ba gobe. Ana gama bikin kuma suka shirya zuwa Kaduna wajen Madina don bikin yaranta ya tashi. Sun kai masu 19 ta arziki, ta masu tarba mai kyau, ta murmuje har ta sake sabon aure ita kanta, an kai yara gidajensu. Masha Allah! Suna dawowa ta je ganin gida, nan fa ta ga so da ƙauna ta zahiri. Duk abin da aka yi a da ya wuce, yanzu kowa ya mallaki hankalinsa. Satinsu 2 suka dawo da tsaraba ta gani ta faɗa. Jamil kau, shekararsu 2 da aure, Allah ya ƙaro masu buɗi sosai, inda ya fitar da kujera uku ta Hajji, Baba maman shi Didi. Sadam kuma da abokinsa Bash, kuɗi masu tsoka ya ba su da kyautar filaye. Nan fa suka hau godiya, kowa ya je ya kama sana'a. Zan so ku ga badakalar da aka yi kamin Didi ta yi bacci ranar da aka sanar da tashin jirginsu. Tun ɗakinta ta fara safa da marwa. Abin ba a cewa komi sai sam barka. Shekara na zagayowa shi da Aima suka challa suka bar Ummu a wajen su babansu. Bayan sun dawo, Baba Ali da Kebi suka je Umara, saboda yanayin jikin tsufa na Baba Ali ba zai iya Hajji ba. Bayan shekara 2, Ummu ce 'yar shekara 4 mai masifar wayau kyau ko ba a magana. Zaune take hannunta riƙe da cakulet tana tsotsa, ƙafarta ɗaya a kan ɗaya tana waya da Abulkairi. Sai cinno baki take tana faɗin ya ƙi zuwa ya ɗauke ta su tafi gidansu. Kuka ta sa ta kashe wayar tana tila ta gefe ɗaya. Jamil da ke gefe yana taje ma Aima kai. Ya ce, ya dai jarumata, ke da ya Abdul ɗin ne? Ko me ya miki? Cikin kuka ta ce, wai na ce ya zo ya tafi da ni, wai sai ya gama jarabawa Daddy. Wallahi auren shi zan yi, kullum in gan shi kamar yadda kake ganin Mami ita ma. Gabaki ɗayansu ido suka zaro kamin su sanya dariya. Ya zaro waya ya kira Dr. Abba. Bayan ya ɗauka ya ce, Amini na, yau fa ɗiyarka ta ɓallo ruwa. Wai a aura mata Abulkairi ta dinga ganinsa kullum. Sosai yake dariya ya ce, Ummu kina ji na? Cikin kuka ta ce, ina jin ka Daddy. Yauwa Ummu, Abulkairi shi kike so ki aura? Cikin farin ciki ta ce, eh mana, ka ga kullum muna tare kamar Daddy da Mami. Tunda in an yi aure ana tare kullum ko? To shikenan baby na. Insha Allah baki da wanda ya fi yayanki, kin ji? Za ki dage ki yi karatu sosai, sai ki yi saurin girma, sai Abulkairi ya aure ki ko? Ihun murna sosai ta yi ta yi, a guje ta fita tana faɗin, Didi, aure zan yi. Didi da ke dama ma Baba Ali fura ta ɗago kai ta ce, kai jama'a Ummu, wannan wani irin kira ne za ki tsorata min miji? Jibi saura kaɗan ya faɗo daga kan kujera. Baki ta turo ta ce, to ba aure zan ba, na ce in faɗa miki, na ma fasa faɗa miki. Na tafi wajen Inna. A guje kuma ta juya ta yi part ɗin kakarta. Nan suka shiga wasa da Kabir da ya dawo school. Jamil kawai yana ganin fitarta suka yi sallama ya ce, sweetheart, kin dai ji abin da ‘yarki ke cewa ko? To wallahi maza maza mu je noma ko ma samu rabo mai amfani. Kin dai ga ita aure za ta yi, kar ta bar mu empty. Murmushi ta yi ta ce, baby, ai sai dai ka inganta lafiya bebinka. Wai kai yaushe za ka dinga gane cikina ne? Yanzu ciki wata 4 amma ka kasa ganewa? Aiko ta ga tsagwaron so da ƙauna akan wannan cikin. Nan suka haura sama suka sha soyayya kamin suka yi wanka suka sako suka shiga gari. Bayan wata 5 ta haifo yaranta 'yan biyu duka maza, masu kama da Ummu amma ba su kai hasken fatarta ba. Na dadinsu suka ɗauko. Sunan mahaifin Aima da baban Jamil aka sa, amma ana ce musu Arif da Arfat. Rayuwa sauyi-sauyi, tafiya ta yi tafiya, inda Jamil ya gina musu ƙaton gidan da ya fi wanda suke ciki suka koma.
Aka ci gaba da rayuwa mai daɗi, sai fatan tsawon rai da samun zuri'a masu albarka. Baban Jamil kau kasuwanci sai don yanzu ya buɗe reshe-reshe na business, babu inda ba su yi, kuma sannan babu inda ba su yi suna ba, saboda ragowar farashi da suka fi 'yan kasuwa. Tammat bihamdillah. Ina miƙa godiyata ga Allah da ya bani damar kammala shi lafiya. Kuskuren da ke ciki, Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana. Abin da yake da amfani a ciki, Allah ya bamu ikon yin amfani da shi. Mun gode da bamu lokacinku. Mun gode, mun gode. Sai mu haɗu a wani shirin na gaba, insha Allah.